San menene zan ce ba.
Godiya ga Allah Ubangiji wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 19 cikin wata na tara, watan Satumba, shekarar 2021, inda za mu sake jin fassarar abincin yini da a Turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau ya ce biyan buƙata ta wurin shaidar godiya. Biyan buƙata ta wurin shaidan godiya. Inda aka ba mu karatu a yau kuma yana daga littafin Yahaya Sura 6 aya 11 zuwa 13. Littafin Yahaya Sura 6 daga 11 har zuwa 13. Yesu ya ɗauki gurasar, bayan ya yi godiya ga Allah kuma sai ya rarraba wa waɗanda ke zazzaune, haka kuma ya yi da kifin, gwargwadon abin da ya ishe su. Da suka ci suka koshi, sai ya ce wa almajiransa, "Ku tattara gutsirin da suka saura, kada kome ya ɓaci." Sai suka tattara gutsirin gurasan nan biyar na shiyar da suka saura bayan kowa ya ci, suka cika kwando 12. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Nasi na daga Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 11. Nasi na daga Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 11 ya ce, "Za a wadata ku ta kowace hanya domin ku riƙa bayarwa a yalwace. Bayarwan nan kuwa da za ku yi za ta zama sanadin godiya ga Allah ta wurinmu." Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 11. Za a wadata ku ta kowace hanya domin ku riƙa bayarwa a yalwace. Bayarwan nan kuwa da za ku yi za ta zama sanadin godiya ga Allah ta wurinmu. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a kan jawabinmu biyan buƙata ta wurin shaidar godiya. Menene ma'anan kan jawabinmu biyan buƙata ta wurin shaidar godiya? Wato idan muka zama masu shaidar godiya ga Ubangiji Allah, shi kuma zai biya mana duk bukatunmu, ko cikin ruhu ko cikin jiki, duk wani buƙata da muke nema, idan muka zama masu biyan buƙata ta wurin godiya, haka zai biya mana wannan bukatan. Bari mu ji sako da Ubangiji Allah ya bayar. Kaunataccen Ubangiji, akwai mutane da yawa waɗanda suke cewa su masu waƙoƙin yabo ne, amma yayin da suke wannan waƙan yabo, za mu ga cewa ba sa ƙarfafa ko kuma ba sa murnan cewa Ubangiji Allah tsarkakewarsa kyakkyawa ce. Wannan kuma Ubangiji Allah bai karɓi irin wannan ba, wato bai yi na'am da irin wannan hali ba. Kaunataccen Ubangiji, duk wani haɗaya na yabo da kuma na shaidar godiya, to za mu ga cewa yana kawo moriyar wadata a yalwace, moriyar wadata a yalwace. Idan muka duba inda muka samu nasi a Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 11, Korintiyawa ta biyu Sura 9 aya 11, za mu ga cewa an ce ana morar kowace irin wadata, amma wannan yana zuwa ne tare da shaidar godiya ga Allah Ubangiji. Don haka, kaunataccen Ubangiji, Ashe ya kamata mu dubi wadata ta wurin sha'anin haɗaya na godiya, kamar yadda muka gani a inda muka yi karatu a Yahaya Sura 6 aya 11 zuwa 13. Yahaya Sura 6 aya 11 zuwa 13. Kaunataccen Ubangiji, mu da muke ‘ya'ya na Allah ne, lalle muna buƙata mu fahimta cewa Ubangiji Allah yana da hanyoyi da yawa wanda zai iya cikata duk abin da ya ce zai yi ko kuma duk abin da nufinsa ne. Don haka kada mu ɓata lokaci wai muna ƙoƙari mu nuna wa Ubangiji abin da zai yi. Kada mu ɓata lokaci muna tunanin ga abin da muka ga kaman ya dace Allah ya yi. A'a, Allah yana da iko ya yi abin da ya ga dama, ya fi mu sani. Don haka, kaunataccen Ubangiji, kada mu zamanto wai muna nuna wa Allah abin da zai yi ko muna bayyana masa abin da ya kamata ya yi, musamman in ya zo sha'anin neman albarka ko wadata. Kaunataccen Ubangiji, namu shine mu ga cewa mun zo gaban Ubangiji cikin godiya, hakan nan kuma mu zo cikin addu'a. Addu'an nan ta kasance da godiya, mu kuma mori abin da muke nema daga gurin Ubangiji. Idan muka dubi littafin Filibiyawa Sura 4 aya 6, Filibiyawa Sura 4 aya 6 ya ce kada a damu da komi, wato bukatan da ake nema kada ya zama abin damuwa. Sai dai a cikin kowace hali a sanarwa Allah dukan bukatu. Wato cikin kowane hali, menene halin da ake ciki, idan aka zo gurin Ubangiji ta yin addu'a tare da roko da kuma godiya, to hakan nan za a mori wannan buƙata. Kaunataccen Ubangiji, inda muka gani jiya, za mu ga cewa a cikin littafin Tarihi ta Biyu Sura 20, littafin Tarihi ta Biyu Sura 20, mun ga cewa shi Sarki Jehoshaphat ba wani abin da ya yi wanda ya ba shi nasara, illa ya yi biyayya ga Ubangiji, wato ga umarnin Ubangiji. Hakan nan ya naɗa mawaka domin su yi wakan yabo da ɗaukaka ga Ubangiji. To, kaunataccen Ubangiji, idan muka duba abin da ya faru a game da wannan yaƙin, za mu yi tunani muna tambaya, menene zai sa sojoji waɗanda suke tafiya yaki su ɗebi duwatsu masu tsada, wato duwatsun adon mata, da kaman 'yan kunne, abin wuya da sauransu masu duwatsu na tsada, har da kuma kayan sawa na tsada? Menene zai sa soja zai je yaki ya ɗebi waɗannan? Kaunataccen Ubangiji, wannan yana nuna cewa Ubangiji Allah idan ya ƙudura zai albarkaci mutanensa, to lalle ne zai yi hakan nan. Kuma mun ga cewa yana so ya albarkaci mutanensa, musamman daga labarin nan da muka gani. Domin me? Domin tun daga farko ya riga ya san za su yabe shi, za su ɗaukaka tsarkakewarsa, wato kyan tsarkakewarsa. Bisa ga wannan, shi kuma ya yi shiri domin ya ga cewa ya ba su lada, domin su sun ba shi martani wanda ta dace da shi, wato ta wurin yabo da sujada. Kaunataccen Ubangiji, darasi da aka koya a wannan labari shine cewa duk wani yabonmu da ɗaukakanmu wanda za mu yi wa Ubangiji, mu tabbatar cewa Ruhu Mai Tsarki ne yake ba mu ita, wato yake ingaza mu. Kaunataccen Ubangiji, duk wayansu wake-wake da muke yi wanda muke cewa na yabo ne, wayannan daga jiki yake, wato daga jini da nama, ba daga ruhu ba. Kaunataccen Ubangiji, zai yi kyau Duk wani wakan sujada da yabo da ɗaukaka da za a yi wa Ubangiji ya zamanto bisa ga bishewa na Ruhu Mai Tsarki ne. Idan muka duba Yahaya Sura 4 aya 23 zuwa 24, Yahaya Sura 4 aya 23 zuwa 24 ya ce, amma sa'ar na zuwa, wato lokacin na zuwa, kuma yanzu ne, wato yanzu ne ma lokacin da masu sujada na gaske za su zo su yi wa Uba sujada cikin ruhu da kuma gaske. Gama Uba yana neman irin waɗannan, wato irin waɗanda suke sujada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya, domin su yi masa sujada. Allah ruhu ne, kuma masu yi masa sujada dole su yi masa sujada cikin ruhu da kuma cikin gaskiya. Kaunataccen Ubangiji, duk lokacin da muka ba wa Allah godiya daga tsararin zuciyarmu, wato godiya irin wanda ta taɓa zuciya, muka ba shi yabo da ɗaukaka, to lalle shi Ubangiji Allah zai albarkace mu da albarku masu zubowa kaman yayyafi. Kaunataccen Ubangiji, amma fa mu tuna cewa idan muka hana wa Allah yabo wanda ya cancanta gare shi, to lalle ne shi ma zai hana mu wadatarsa. Kaunataccen Ubangiji, bari Allah ya ba mu zarafi mu ba shi yabo da ɗaukakarsa cikin ruhu, domin mu ma mu mori a wadatarsa cikin sunan Yesu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, a inda muka yi karatu a yau a littafin Yahaya Sura 6 aya 11 zuwa 13. Littafin Yahaya Sura 6, 11 zuwa 13, inda muka yi karatu a yau, za mu ga cewa Yesu Kristi da kansa da ya ɗebi gurasa guda biyar da kifaye guda biyu, ya ɗaga ga Ubangiji Allah ya kuma yi godiya. Bisa ga godiyar da ya yi wa Ubansa, hakan nan kuma mun ga cewa wannan godiya ya yi abin al'ajibi, domin Littafi Mai Tsarki ya gaya mana cewa mutane 5,000 ne waɗanda aka ciyar da su, maza kawai, banda mata da 'ya'ya, a'a, maza kawai. Kaunataccen Ubangiji, da yawa suna nan da rashin godiya, da yawa suna da rashin godiya a yanzu haka. Sa'ilin da za mu zama masu morar albarkar Ubangiji idan muka koyi yanda za mu zo da godiya, wato hadayar godiya ga Ubangiji. Abin nufi shine idan muka zama masu godiya ga Allah, za mu zama masu morar duk wani wadatarsa da albarkansa. Bari Ubangiji ya ba mu irin wannan zuciya a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, mu ga cewa mun biɗi hali, wato hali na ba wa Allah irin yabo da ya cancanta gare shi, da kuma godiya, shaidar godiya da ta cancanta ga Ubangiji. Hakan nan idan muka biɗi wannan halin ya zama halin rayuwarmu, to shi ma zai albarkace mu da wadata a yalwace. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon moran wannan. Amin. Makadaicin aiki, inda aka mai da hankalinmu, an ce mana kaunatacce a kudura domin a ga cewa an yi sujada wa Allah cikin gaskiya da kuma cikin ruhu da kuma cikin tsarkakewa. A zamanto ana bashi godiya daga yau har abada cikin sunan Yesu. Amin. Makadaicin aiki shine a kudura cewa za a ga cewa ana wa Allah sujada cikin gaskiya da cikin ruhu da kuma tsarkakewa. Kula yomi kuma daga yanzu ana bashi shaidar godiya, wato ana gode masa har zuwa ƙarshen rayuwa. Bari Ubangiji ya ba da zarafin wannan. Amin. Karatun bishara cikin shekara, mun koma Karin Magana Sura 13. Karin Magana Sura 13. Mun koma domin karatun bishara. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah wanda ya nuna mana ƙarshen wannan a sabuwar mako, ku gafarce ni, yau Lahadi. Godiya ga Allah wanda ya nuna mana wannan sabuwar mako. Bari ta zama mako mai alheri, mai wadata, wanda za ta bi da mu kamar yadda kan jawabinmu ya ce, biyan buƙata ta wurin shaidar godiya. Bari bukatunmu su biya ta yayin da muka zama masu shaidar godiya. Kada a manta a je sujada domin tare da 'yan uwa a yi zumunci. Wassalam, sai gobe kuma za mu ji wata fasara.
Sai godiya. Ni ban san menene zan ce ba, ban kuma san ko daga ina zan fara ba, domin alherinka zuwa gare ni, bakina ya rasa me zan ce, domin alherinka zuwa gare ni, bakina ya rasa me zan ce.